Sanarwa da wasu mutane a nan jihar Kano. Babu shakka shi idan mutum ya yi alheri yana da daɗi ka yaba masa. Idan ba yi ba daidai ba sai ka yaba masa. Na ji wasu suna surutu akan wasu wai akuyoyi da mai girma gwamna ya raba, wasu jajayen akuyoyi. Babu shakka alheri ne ga talakawa wannan raba akuyoyi. Duk wanda ike hassada da wannan abun ba shi da dangi a ƙauye, bai san kansa ba. Mu yanzu da yake 'yan karkara ne, akuya duk wata 6 take haihuwa. Duk wata 6 take haihuwa.
Kowace iri.
Kowace iri. An baka taure, an baka ɗan akuya. Kafin shekara sun zama guda huɗu, wataƙila ma ta haifi 'yan biyu. Wannan shi ake kira gudunmawa ga al'umma. Babu shakka duk wanda yake hassada ga wannan abun to ba shi da 'yan uwa a ƙauye, kuma wawan ɗan siyasa ne. Duk wanda yake adawa da gwamnatin nan akan ta sai waɗannan, take adawa da mutane, suke adawa da ita, to ba su da kishin al'ummarsu. Ni na gamsu, sai dai kawai wa inda 'yan propaganda ake cewa a 300,000 ko a 250,000. Mai girma gwamna ya fito ya yi magana ya ce kusan 55,000. Babu shakka yanzu akuya tana tsada. Yanzu ɗan akuya sai ka samu na 150,000. Wallahi talla, amma fiɗiyayye wanda bai da amfani. Amma kamar bunsuru wanda yake da amfani, wanda daga ƙarshe in an haɗa shi da akuya za a samu ‘ya'ya, wannan baya huce 30,000, 35,000. Kuma wannan su da suke raina wannan, duk wannan raina wannan abin da gwamnan jihar Kano yi, to ba mutum ba ne, kuma mutum ne ɗan hassada, mutum ne wanda bai so talakawa su ci gaba. Wannan shine ake cewa adalci ne, gudunmawa ne, amma ba ka haɗa shi da aiki. Wannan ba aiki ba ne.
To amma abin da ya kamata kenan a wannan ƙadamin da ake ciki, abinci yana gagaran mutane, wai kuma gwamna maimakon a kawo wani hanya da za a
Bari in gaya ma gaskiya, gwamnan jihar Kano ko giran nawa yake ɗauka bai isa ya ci da mutanen Kano ba, ya raba su da yunwa. Ina so ka san wannan, kar mu yaudari kanmu. Ni ba na adawa ta banza. Saboda idan ka ce zai ciyar da mutanen Kano, giran ɗin ma da ake bashi a wata wallahi ba zai kai ba abincin da za a ci, wasu sai sun kwana da yunwa.
Ai hanyoyi ake tunanin za a buɗa wanda za a
Ai babu buɗawa hanyoyi mata na aure a raba su da talauci. Yanzu mace ƙauye tana zuwa ta je ta ba bunsurin nan da akuyan nan ruwan tsari, wallahi farin ciki zai kama ta, kuma har a ce ciki gare ta. Wallahi yayi abin kirki, na kuma yaba masa. Ka san wancan karan ma da na je na ga almajiran nan, na yaba masa, saboda ni bana adawar banza, ba a koya min adawa ta hassada ba. Sannan a shekarun nan nawa in zo in ringa ƙarya da yaudara, ai girma ya lalace, ban samu nasarar rayuwa ba. Idan yayi daidai zan gaya masa ya daidai. Abin da zan bashi shawara kawai game da harkar ilimi, ba a zuwa ana gaya masa gaskiya lalacewar ilimi a jihar Kano. Da kwamishinonin da masu ba su shawarar, duka abin da suke so sai sun fahimci abin da yake so sannan su zo su kawo report. To ina gaya ma mai girma gwamna, duk abin da za su kawo maka report akan maganar watan me nace, ilimi, akan maganar ilimi, duk abin da za su kawo maka report ƙarya suke, yaudara suke yi.
Me yasa ka ce haka?
Saboda ni na sani, na je makarantu da dama inda gwamnan yake cewa a yi ba a yi. Don haka saboda ina so ya inganta ilimi, yana so ya ba da kayan koyo da koyarwa, amma ina so in gaya maka akwai lauje cikin naɗi, i sake bincike.
Me ya ce a yin
Sannan kuma haka akan harkar ruwan sha, mutane suna cikin halin ƙaƙa na kayi a cikin birni game da ruwan sha. Nan ma duk report ɗin da ake bashi ƙarya ne, yaudara ce. Ya je ya yi kwamiti ko kuma i ringa bin dare, ina ganin irin duk abin da suke cewa sun gaya masa sai ya samu kurakurai masu yawa. Sannan ina so in sake kai kuka game da talakawan Gari. Dams ɗinsu ya lalace, sannan tankin duk ya huhuje, ruwan da shanu suke sha su suke sha.
To ba ma son kwalara ta je ta ɓulla a wajen ta kashe mutane. Mai girma gwamna, wannan abin na gaggawa ne. Ka tura kwamishinan ruwa a je a abu emergency a gyara musu dam ɗin nan, sannan wannan tankin in ma sabo za a sake musu, a sake musu, saboda haka suka zaɓe ka. Don haka muna kira, muna ba da shawara, mai girma gwamna, ka ringa jin koke-koken al'umma. Sannan kuma akwai wasu suna ƙara gwamnatin ka baƙin jini. Kaga waɗannan yaran 'yan midiya, wallahi tallahi suna ƙara maka baƙin jini, domin suna zuwa abin da baka yi ba ma su ce ka yi.
Amma ba su suka tallata gwamnatin har al'umma suka karɓe ta?
A'a, ba su suka tallata ba. Su yanzu abin da yasa waɗannan yaran ba za su faɗa gwamna gaskiya ba, kuma duk inda ƙarya take za su zo su yi mata kuskurima don su samu abin da za su ci a bakin su da su da iyalinsu. Yan zaman banza ne, ba su da aikin yi, ba su da sana'a. Shi yasa gwamna, ka fahimci waɗannan masu shiga midiya, akwai waɗanda suke jawo maka baƙin jini, abin da baka yi ba sai su ce ka yi. Yanzu duk abin da ake na game da aiki manya-manya a ƙasa babu shi a gwamnatin nan, amma muna fatan ka fita kunyar al'ummar da suka zaɓe ka, domin za ka ga cewa yanzu duk mutane idan za a ce a ɗauko wata jiha, za a ce wane ya yi aiki, wane ya yi aiki, wane, amma babu aikin yi a Kano. Amma mun san ba laifinka ba ne, laifin mai gidanka ne a siyasa, Rabi'u Musa Kwankwaso, da baya son ci gaban jihar Kano a kasuwanci, baya son ci gaban jihar Kano a mulki, baya son ci gaban jihar Kano a noma, baya son ci gaban jihar Kano a zaman lafiya. Ɗabi'arsa kenan Rabi'u Musa Kwankwaso.
Ji nake ba an kawo ƙarshen wannan maganar ba, ya yanke ƙyalle a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa.
Bai gamsu ba Alhaji, mutane a shekara sun yanke aiki wajen uku, huɗu. Je ka Katsina, je ka Jigawa, je ka Kaduna ka ga aiki a wajen Malam Uba Sani. Duk ba maƙotanmu ba ne? Aiki maya maya, je ka Bauchi ka gani aiki maya maya. Amma mu ne koma baya saboda ɗabi'ar Rabi'u Musa Kwankwaso ta ƙin jihar Kano.
Ko kuma dai raba musu hankali da Kwankwason ya ce kuna yi kullum kuna hamayya da
Akwai wanda yake raba wa mutane hankali irin Kwankwaso? Akwai wanda ya hana wannan gwamnatin ta yi wa mutane alheri irin Rabi'u Musa Kwankwaso? Shi dama can sunansa Rabi'u Kyashi. Don haka mu ba ma ganin laifin Abba.
Ta ya zai kawo gwamnati?
A Allah ne ya kawo ta, kuma burinsa ya cika. Haka iso wa Ganduje wannan kama karyar, Ganduje ya nuna masa gogagge ne shi. Amma kuma wajen halin ha'inci a siyasa da rashin kima a siyasa da rashin mutunci a siyasa, da shi da Ganduje duk ɗaya ne. Kuma daga ƙarshe